Za su jefi oga ba, me musu? Wannan ita ce jara'a ke jur'a, taurin kai da bakar zuciya. Aka ce ranar jifan shedan ne, suka ce ta oga mai musu, wai su shedan ne ogansu. Kuma yadda ka ji na gaya maka kalmar nan, to ba sau ɗaya ba fa na ji ta fa a bakin wani. Wai shi ana zuga shi, shi Allah ya ba shi lafiya ga ɗanyen kai, ya isa ɗan iska tintiri. Ya ce jahannama ko a taya. Wannan izgilanci, wannan wulaƙanci ne, wannan fito na fito ne da Allah. Shi ko a taya sai ya je.
Fir'auna ma na tsoronta.
Na?
Zai Fir'auna iskancin da yake yana tsoronta.
Ayi. Ka dubi Fir'auna fa da bala'in da ya yi da komai, da ya ga mutuwa kuru-kuru, me ya ce?
Jawazna bi bani Isra'il ba.
Amantu bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. To waɗannan su ne Allah Maɗaukakin sarki sai yi magana a kan narko, wailul lil mutaffifin, sannan ya bayyana suwaye al mutaffifin ɗin nan. Sai ke cewa alladhina idza iktalu ala nasi yastawfuna, su ne waɗanda idan za su auna ga mutane sai su cika ma'aunin. Malam Mustapha, ina garin da ake yawan zuwa saro shinkafa nan? Ka banda tuno mutum biyu ko uku ne ko mutum uku ko Taraba.
Taraba.
Bayan dutse kawai cik alkiliya. Wallahi in an je ana aunawa, suka ce haka za a samu arniya ta kawo shinkafa za a auna, amma ana yi ana haɗawa da hannu, in an ciko sai a zuba. Wani ne an tura shi zai je yin sana'a, sai wani ya ce to mu fa ga yadda muke yi. Sannan idan an zo suna da mikiyal guda biyu, ɗaya babba ɗaya ƙarami. Idan ka zo za su ce to shi kenan. Su idan za su auna sai su ɗauko babban. In za su aunar maka, idan suka dumbula babban a ciki ko, to sai su zaro maka ƙaramin, sai su ci gaba da aunawa da shi. In an gama sai su cusa maka, sai su cusa cikin mai abinci mai yawa ɗin. In ka zo za su auna kuma sai su cusa, sai ka ga sun ɗauko wannan, sai a yi kama an sheƙe wannan ne, to sai a ɗauko babban sai a auno da shi, sai a durmutsa. In za su auna maka, yana gani sai koma gefe, sai abokin ya ce yaya? Sai ce haka ake. Sai ya ce ta ai idan baka iya ba ma to biya ake a yi wannan. Akwai waɗanda su sun kasance ƙwararru ne gurin wannan harka. Ya je dawo, ya je dawo, sai ba ya saiwa. Ya zo ya same ni ya fatawa. Na ce masa to ka daina zuwa, ka canja wata sana'a daban, tun da ba za ka iya wannan ba, ka roƙi Allah agaji, Allah ba zai hana maka. Duk wanda ya bar abu don Allah, awwadahu Allahu khairu. Sai gashi bayan shekara 2 ya zo yana tambaya na ake fitar da zakka. Duk abin da ka bar shi don Allah, Allah sai ya
Ya canja.
Sai ya canja maka. To ka gani, alladina idza talu ala nas, su ne waɗanda idan za su saya a gurin mutane, yastawfuna, sai su cika. Yana nufin mizani. To shi Abu Juhaina ɗin yana da abubuwa guda biyu: yana saya da babban kwano, kuma ya sayar Da ƙaramin kwano. Shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya hana shi wannan. Shi yasa Annabi ya ce kada ɗan birni ya saya wa ɗan ƙauye kaya, ma'ana la yakunu lahu simsaran, kar ya zamo masa dillali. Domin shi idan ya zo sai a ce to kai zauna a nan, za a sayar maka. Sai a saya mishi ruwan kwalba jan nan, Fanta yake kuwa ko Mirinda.
Da biredi.
To shi fa da an ba shi biredi da Fanta, aka sa shi a cikin AC, duk yadda alhajin birni ya kawo sai ya ce to Alhaji mi yetti fa.
Fanta.
Dangi ne.
Mu da cikin kuɗi.
Galibi suna cutar mu, mu dangin Fulani, ana cutar da mu sosai.
Da cikin kuɗi shi.
To ai wanda duk zai maka haka, bala'in yana kan shi.
Gaskiya.
Yadda ya kawo to a shi ya sayar haka. Shi yasa aka hana tazara, an haramta zuwa wajen gari don 'yan masu kawowa kaya a tare su a jeji a saya, a basu su kawo kaya gari sannan a sayar. To kuma sai ya zamo ana wani mulkin mallaka, irin yadda Fir'auna ya daddatsa al'umma ko, to al'umma haka ta yi ta datsa kanta a cikin harkokin nema. Sai a ce to layin 'yan lemo akwai ciyama, layin 'yan mangwaro akwai ciyama, layin 'yan kaza akwai kaza. Duk lokacin da aka kawo abu, in ba a sayar da wannan ba, dukkan naka ba za a sayar ba, sai ya zamo naka ya lagube ya lalace, sai dai a zubar oho o'o karin be'e'e. Haka ne? Har masu kiwo, yawa ba Mustapha kun san ya yi kiwon kifi. Wallahi ya zo ya gama ciyar da kifin shi, ya zo ya ce to gobe zai sayar. Ya ce ina, ai baka layi. Ko dama ya tsole musu ido, sai a zo a ga kifin shi sun ƙaru, sai ka ce this malam.
Addu'a.
Eh, suka dinga can fashiwa, akwai abin da yake zuwa sai haka haka sai watsa a ciki. Ni da ban sani ba, gashi nan Allah kaɗai san me yake tofa ya watsa. Ko ya tsole musu ido, a abun ciyarwa ne da addu'a, sai Allah ya tallafa maka. Wallahi Allah da ya sa bai asara ba, amma dai sun sa shi sun kai shi bango. Daga lokacin daman so ake irinmu ya irinmu, mu almajirai mu ci gaba da zuwa muna zama a gindin abun nan. Daman can an canfa mu mala ya ƙi noma don zakka. Mu zauna muna kwaɗayin ƙururu da wuya. Jama'a, duk babu shi a karatu fa. Wallahi karatun dole aka kawo shi. Sai ka ga duk yanka na nama, duk wani abu malami ake kawo. Malami kuma ya ga cewa kullum yanka ake gina Alaji ana kalmashewa, sai ce to ya zo fa ba a cin wuya. So wuya kama ina nama yake?
A na rago ne a layya.
Ɗauke na rago ne.
Layya ya fi abu.
Wai ba a cin wuya, ba a ci. Malamin cewa don Allah da me da me ne ake cewa ba a ci? A magana ilimi ne ai.
Haka karwa kallon.
Da me da me ne? Ku faɗa mana.
Wuya ne malam, da kai da ƙafa.
Da kai da ƙafa da wuya, tsakani da Allah me a jikin su na nama? Za ce to wannan na malam ne. Da kururu, ni kururun da nan kai ina ne ko da ko na'am. Sai ka ga an ƙirƙiri waɗansu abubuwa sai a ce wannan na malam.
Haka za a je in an yi a kawo kafa malai ini yana gwamu. Tsammanin wa rabbuka ma la yaqinu ma dan zakka. To shine idan talu minan nas kenan.
Na'am.
Idan za su yi mai kamar yadda Imam Zajjaj ya kawo, idan za su auna daga mutane sai su cika mizani, idan kuma za su sayar sai su sayar da ƙaramin mizani. Wallahi tallahi da yawa akan zo daga baya bayan mun yi karatu mun wa'azi, sai ka ji mutum yana cewa to yanzu ya zai ya kauce daga irin wannan haƙƙin da damun ya riga ya ci. Wallahi da yawa mutane suna zuwa su samu mutane. To shi yasa lakcoci akan irin wannan, ba wannan babin kaɗai ba fa, kowane ɓangare idan ka shiga cikin kasuwa ko wallahi sai ka ga bala'i. Je ka layin yan yankan kaji ka gani, kaza ce za a yanka ta sai a wurga ta kawai, tana kuku. In hankalinka ya tashi ya za sai su ce bata za ta yi sanyi. Wallahi wata da sauran abubuwanta za a danna ta a ruwan zafi ana figarta. Haka ne Mala Aminu ko ba haka ba Mala Ahmad?
Gaskiya ne.
Duka.
Sa da ta Amur ban ido na gani zo shi kinka da kanshi. Allah ya ji kanshi. A yanka.
Shi yasa gara ka yanka a gida ka samu malami mutumin kirki, domin annabi ya ce wa idza dhabahtum fa ahsinu dhibhata, in za ku yi yanka ku kyautata yankan, wa yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayan ku ya wasa wukansa, wa yurih dhabihatahu, don ya hutar da abin yankansa. Wannan dirza mata da kake ta yawan yi tana shan wahala. Sa mata wuƙa ka yi bismillah, wanda idan ka tashi ka yanke wadajai wannan tsirkiyar mai jiyoji guda biyu, domin duk a yanka na duniya ba yankan da ya fi wahala kamar a baka kaza ka yanka. Gara an kama ka saniya a ce ka yanka saniya sau 1000 akan a baka kaza ka yanka, domin kaza sai ka yanke wadda
Mata maza su yi kenan.
Ka je ka karanta malaman fikihu. Mun gane wannan da kyau ko? To lokaci ya gabato, za mu dakata a nan. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Hadha billahi tawfiq, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Magana ta ƙarshe da za mu cika shi a nan shine duk wanda yake kowace irin sana'a ya je dubi sana'an ya ga ta ina ne yake ga kamar yana sabon Allah, ya zo da tambayar dan a fitar da shi daga ƙagi da ƙangin abin da yake ciki. Domin duk wanda bai ji tsoron Allah cikin harkar kasuwanci ba, ya sani haram yake ci kuma haram yake ciyar da iyalansa. Allah ka wani adalci. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai sanarwa ce insha Allah dangane da maganan zuwa prison, kamar yadda aka buƙaci nau'in kayayyaki da ake nema. To wasu bayan an tashi ran Alhamis, wasu mata sun ba da shawaran cewar da an bi shawaran da malam ya bayar bara, tunda an ga tasirinsa na cewa kowace tana iya riko roba ƙwaya ɗaya, ko sabulu ƙwaya ɗaya, ko kofi ƙwaya ɗaya, ko omo ƙwaya ɗaya. To lallai wannan shawaran gaskiya ta yi tasiri bara sosai, kuma tuni an ba da wannan shawara din, ana iya bin wannan shawara din da izinin Allah. Kuma tuni dai an fara karɓan kayayyaki, insha Allah da rana ita muke sa ran za a ziyarci wannan gida, da fatan Allah Ubangiji ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Allah ya sa aljanna makomar mu. Ku dinga yafe mana, wani lokacin mukan zo akan rashin lokaci, waɗansu abubuwa ne suke shan ƙarfinmu baya da muka iya.
Sai ya zama an zo a latti, amma muna iya ƙoƙarinmu, muna neman agajin Allah ya yafe mana, kuma ku dinga yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.